Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da rashin uba, ko ma mu ce kaka, malaminmu, masoyinmu, wanda kusan dukkanin malamanmu na Ahlus Sunna na wannan gari, in banda waɗanda suke sa'anninsa, to waɗanda suka biyo bayansa ka ce gabaki ɗayansu ɗalibansa ne, domin ko da ba su amfana da shi kusa da kusa ba, sun amfana da shi nesa da nesa. Dr. Ahmad Ibrahim BUK, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Bamba, ko wanda aka fi sani da Ƙala Haddasana. Malamin malamanmu ne, mun tashi mun gansu tare da shi, suna mutunta shi, suna girmama shi a matsayinsa na uba. Na san lokacin da Malam Albanin Zaria yake zuwa Kano ya kwana a masallacin Usman bin Affan, ya je karatuttukan Dr. Ahmad na Asabar da Lahadi kafin ya koma gida. In ka lura, waɗansu abubuwa na Malam Albani ya tasirantu da dakta ko a wajen magana. To ballantana kuma Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi kansa malam yana faɗa yaro ne mai ladabi. Malam Ja'far baya zama akan kujera in dakta yana kan kujera, a ƙasa yake zama, saboda yadda ya ɗauke shi a matsayin malami kuma uba. To haka nan da yawan malamanmu da suka biyo baya, haka muka ga suna mu'amalantarsa. Mu kan daman ya ɗauke mu a matsayin jikoki ne, wasan jika da kaka ake yi. Dakta rayuwarsa ta yi albarka. Kamar yadda da yawan mutane suka sani, dakta ba haifafen Najeriya ba ne, mutumin Ghana ne, amma son hidimar addini da yaɗa addini ya zo wannan ƙasa tamu, da yaren Hausa ya karantar da kutubu sita baki ɗaya a cikin aƙalla shekara 32. Kusan rabin rayuwarsa. Dakta an haife shi a shekarar 1940, ya rasu a shekarar 2022, da haka yana da shekara 82 na haihuwa. Allah ya albarkace shi da lafiyar jiki ƙwarai da gaske. Sau da dama ni ina faɗa, akwai wani zama da ake a sallah, ko yaro ya yi jigata yake, amma in dai ka san dakta, to shi irin wannan zaman yake yi a sallah kullum, wanda yake nuna Allah ya albarkace shi da lafiyar jiki. Kuma ko dirinsa ka gani, kai ka san cewa yana da lafiya. Allah ya masa wata baiwa, ita ce ina da gida a Tudun Yola kuma kusa da masallacinsa, amma tsawon zamana a unguwar wajen yanzu shekara 4 zuwa 5, ban taɓa ganin ya yi fashin sahun gaba a kowace sallah ba. Iƙama ba ta wuce shi. Tun ne mai matuƙar kula da sallah, ba shi ne liman ba, amma kullum yana sahun gaba. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Yana daga cikin albarkar da Allah ya masa, kamar yadda wani makusancinsa na kusa yake bani labari, a tsawon wannan shekara 82, yake faɗa bai taɓa hawa gadon likita ba, gadon asibiti. Gab da azumi na yi wajen kwana 5 sai bana ganinsa a masallaci, sai na ɗauka ko umara ya tafi, saboda sau da dama malamai ba sa samun zuwa umara da azumi saboda hidima ta tafsiri. Wasunsu sai su je a Sha'aban su sauri su dawo saboda hidimar Ramadan. To sai na ɗauka ko malam irin wannan tafiyar yayi, ashe a lokacin bai da lafiya ne. To a wannan lokacin ne a tarihin rayuwarsa yake faɗa an kai shi asibiti ya hau gadon likita, daga nan sai wannan na rasuwa da Allah ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya taƙaita masa jinya, jinyarsa bata fita kwana 2 ba. Za ku gani a karatunsa na ƙarshe yana cewa satin nan dai za a huta, satin nan zai za a huta.
Ƙarfin hali ne a lokacin jikinsa baya masa daɗi, yana faɗa cewa fa baya jin daɗi, baya jin daɗi. Duk wanda yake zuwa karatu irin wannan na majalisi ya san ba majalisin da kake da garanti za ka zo ka same shi ko ana ruwa sai majalisin dakta. Tun da ya fara karatu, lokacin da yake karatun Bukhari, akwai mutanen da suke zuwa daga Katsina duk sati, wasu daga Kaduna, wasu daga Bauchi, za su zo su yi kwana biyu nan su ji karatu su tafi. Tun lokacin babu wayar hannu, da haka dakta baya fashin karatu ko ana ruwa. Mun sha zuwa karatu a BUK ana ruwa ana karatu. Allah ya bashi irin wannan sabatin da dagewar da tabbata. Da haka jinya Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da ita ta kwana ɗaya, kuma ta zama ita ce ajalinsa. Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi dace da mutuwar ranar Juma'a. Hadisi ne tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, usima min fitnatil qabr, ba za a yi masa tambayar kabari ba. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan. Kaga da shi da Malam Ja'far ta wannan fuskar sun yi daidai, kamar yadda malam shi ma asubar Juma'a ya rasu, dakta ma bayan asuba ya rasu. Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadar su baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna ita ce makomarsu. Allah ya haskaka kaburansu, Allah ya albarkaci zuriyarsu, ya kyautata bayansu, ya kyautata tamu bayan tasu. Ubangiji kada ya jarabce mu bayan shuɗewarsu. Duk mutumin da ya rasu akan turba irin wannan, ana kyautata masa zato, kuma shi ba abin tausayi ba ne, kai ne abin tausayi. Shi duk mamaci in ya tafi, musamman in ya cikawa da ake kyautata masa zato mai kyau, aka ga ƙarshensa ya mutu akan ayyukan alkhairi, to wannan ba shi ne abin ji ba. Kai sauran mai rai kai ne abin ji. Domin ita rayuwa ba farko ake kallo ba, ba tsakiya ake kallo ba, ina ake kallo? Ƙarshen shi ya fi haɗari. Ƙarshen shi ya fi haɗari, kuma ba wai akan ga kwaman mutum ba, har annabawa abin da ya fi tsorata su da taya musu da hankali, ya ƙarshen su zai kasance. To duk mai hankali ya kamata ya rinka hararo wannan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 suka yi masa sallah wanda ba sa shirka, kuma shi ma baya shirka, to ko da da wuta zai shiga, waɗannan mutane 40 da suka tsaya suka yi masa sallah, Allah zai karɓi belinsu, za a kai shi aljanna. Masana cincirindo da taruwa ta jama'a dangane da jana'iza suna faɗar cewa jana'izar dakta in bata zama ta biyu ba a Kano, to kila ba za ta wuce ta uku ba wajen tara jama'a. Ga duk wanda ya je ya ga abubuwan da suka faru. To muna kyautata masa zato da ire-iren waɗannan abubuwa. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ya sa ilimin da ya ɗau tsawon lokaci yana karantar da al'umma ya zame masa sadaka jariya. Allah maɗaukakin sarki ya sada shi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda tsawon rayuwarsa karantar da rayuwar Annabi ce a gabansa. Ban san wani malami ba a ƙasar Hausa wanda Allah maɗaukin sarki ya masa wannan tagomashi da abin da ya wa Dr. Ahmad, cikin wanda suka fito a fili aka san su. Ka karantar da Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, Abu Dawud, Muwadda, sannan kana Sunan Darimi, Sharhu Sunna na Barbahari. To kaga wannan ba karamar albarka aka samu ba. Allah maɗaukin sarki ya karɓa, Allah maɗaukin sarki ya karɓa, Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani. Mutuwar malamai abin tada hankali ce ƙwarai da gaske ga dukkan mai hankali, domin haɗari ce a cikin al'umma, ba kamar mutuwar kowane irin mutum ba ce. Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, Allah zai ta tsatsame mutanen kirki a cikin al'umma. Kuma wani sharri da duniya take da shi, Shine duk lokacin da wani mutumin kirki ya faɗi, ba a taɓa maye gurbinsa, sai dai a iya abin da ake iyawa, amma ba a maye gurbinsa. Yanzu kafin kuma ka sake jin wani ƙala haddasana, ba za mu ce a'a ba, amma dai sunnar rayuwa hakan yana da wahala. Shi yasa Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba, samun kamarsa. Da yawan malamai in suna ayyukan alkhairi, lokacin da suka mutu, a nan kake gane cewa ashe dai wasu kafafe suka toshewa al'umma manya ba kaɗan ba. Lokacin da Malam Jafar yake raye, mutum ne wanda yake da son tafiye-tafiye, kuma yana da yawan tafiye-tafiye. Wani lokaci zai dawo daga tafiya, haka zai shigo masallaci ya tafsiri, ko gidansa bai shiga ba. Wani lokaci kaza, wani lokaci muna tare da shi sai muke ganin tafiye-tafiyensa sun yi yawa. Malam ma da ya zauna, dan lokacin muna Usman bin Affan, wata zai ƙare za a biya albashi, kuma malam baya nan, sai ya zo ya sa hannu a cek za a je a fito mana da albashi. Wani lokaci sai an ɗunguma an tafi gidan Dr. Aidi Ahmad, shi ma wanda ya rasu sati ɗaya ko biyu da suka wuce, domin shine second signature, shine first signatory, malam shine second signatory a account ɗin Usman bin Affan. In babu ɗaya daga cikinsu, akwai Abu Abdulsalam, wani dattijo a cikin NNDC quarters. To wani lokaci sai ka ga sa hannu a cek ɗin sai ta ba da wahala, ai ta ƙorafe-ƙorafe, malam baya nan, malam baya nan, shehi baya nan, ana yi ana dariya ana zolaya. Amma lokacin da malam ya faɗi ya rasu, sai muka gane ashe malam katafila ce, aiki da yawa yake yi. Har yanzu karatuttukansa sun kasa rukuwa. Ba wai malaman ne babu ba, amma a wannan yawace yawacen da yake, malaman da ba su kai shi yawo ba, wallahi har yanzu sun kasa riƙe majalisansa. Yanzu kun ga tafsirin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yake a Gadon Kai, ɗaya ne fa daga cikin ayyukan Malam Jafar na sati ɗaya daga ciki. Akwai tafsirinsa na Beirut Road, har yanzu ya ƙi rukuwa, ya gagara. Akwai karatun Riyadu Salihina na Ungwaggo Road wanda Dr. Bashir Ali yake yi, har yanzu sai a hankali. Wani lokaci ai wani lokaci ba za a samu damar yi ba. Tunda malam ya rasu har yanzu ba a yi sauka ba. To banda waɗansu abubuwa wanda Allah maɗaukin sarki kawai ya sani, musamman idan lokacin azumi ya zo, yadda zai yi sallah a Maiduguri, ya yi tafsiri, in an zo tahajjudi wani lokaci a yi da shi. Haka in ya dawo Kano wani lokaci haka zai rinka tambaya tsakanin masallacin Triumph da masallacin Usman bin Affan, yana tuntuɓar limaman, yau ina za ku yi, a gaya masa ya taho shi ma ya zo ya taɓa. Duk irin waɗannan ayyuka, rayuwa ta yi riba, rayuwa ta yi alkhairi. Haka ake so. Mutuwa damar rigar kowa ce, kowa zai mutu, kowa zai mutu. To amma kowa ya shirya wa kansa me ya kamata in mutu ina yi. Maganar tunanin yaushe zan mutu, kar ka ɓata wa kanka lokaci wannan. Yadda ba da shawarar ka aka kawo ka ba, ba da shawarar ka za a ɗauke ka ba. Ba wani wanda ya bar duniya da shirinsa. Idan yau da za a gaya maka dakta alƙawarrukan da ya gobe zai yi, amma ajali ya yanke shi, za ka sha mamaki. Malam Jafar na san alƙawarrukan da yawa da ya yi, gobe zan yi kaza, gobe zan yi kaza, bai san a daren zai mutu ba. Yadda ake haihuwar jariri babu shiri, haka ake mutuwa babu shiri. Amma abin da Allah ya ba mu ka'ida shine kawai mu zama cikin ayyukan alheri, duk lokacin da mutuwa ta zo ba mu asara ba. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah madaukin sarki ya samu cika da imani. Allah ya ji kan magabatan mu, malaman mu da iyayen mu da dukkan sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Muna da tambayoyi guda biyu.